To, shin ko ka san da TikTok yanzu sun cire sabon tsari na samun kuɗi a online? Shin ko kuma ka san yadda TikTok sun cire sabuwar platform nasu wadda zaka samu kuɗi a ciki? To idan baka sani ba, ka tsaya ka bi mu daga cikin bidiyon nan daga farkon ta har zuwa ƙarshen ta, ka ga yadda sabon tsarin da TikTok suka cire wadda yanzu yanzu zaka iya samun kuɗi kuma har kai withdraw na shi. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa cikin wannan channel namu. Kamar yadda muka saba kawo muku ƙayataccen bidiyo, yau ma mun ƙara kawo muku wani ƙayataccen bidiyo wanda zai amfane mu baki ɗayan mu. Abin da nake so in mana bayani akai, TikTok ne ta cire wata sabuwar tsari, ko kuma ce ta cire wata sabuwar platform da ya taso daga ƙarƙashin ta wanda za ka samu kuɗi garanti. To kaga kamar yadda YouTube yanzu haka ana samun kuɗi a ciki, to yanzu TikTok ma ta ce ita platform nata a gefe za ka samu kuɗi a cikinta ba tare da ka sha wata wahala ba. Idan kana so ka ga yadda za ka yi ka samu wannan kuɗin nan a cikin wannan platform nasu na TikTok, ka tsaya ka bibiye mu daga farkon bidiyon nan zuwa ƙarshen ta, ka kalla yadda abin yake dalla-dalla. To farko dai directly zan ajiye muku link nashi a description na wannan bidiyo tamu. Idan na ajiye muku shi, kana danna clicking nashi, kana clicking na wannan link din, zai kai ka cikin wannan platform din na TikTok din kenan. Kana shiganta directly zaka kalla yadda zaka yi registration. Kana yin register da directly zaka samu kyautan 600 naira. Zaka samu kyautan 600 naira. To idan ka samu kyautan 600 naira, kai abun ma ku tsaya ku biyo ni yadda za ku kalla abin gaba ɗaya. Saboda yanzu idan na mana bayani za ku ji kuna so in muku register, a nuna muku yadda za a yi register wannan abin. To farko dai directly bari nuna mana directly mu shiga cikin wannan platform ɗin nan ka ga yadda za a yi wannan abin. To directly za mu je mu shiga wannan platform nasu. Kana ganin wannan platform nasu nan ma za ka kalla alama ce da kasan TikTok zan shiga. To directly za ka yi clicking na kanshi. Already ni na riga na ajiye wannan, na sauke application din a cikin wayata ne. To amma kai ma idan kana so za ka iya sauke wannan application a cikin wayarka. To idan ka sauke shi a cikin wayarka za ka kalle ta kamar haka. To directly za ka kalle ta kamar da kake gani kamar haka. Zai kawo ka fuska kamar da kake gani haka. Idan kuma ta link ne, directly zai kawo ka wajen registration. To directly bari mu je wajen registration ne ka ga yadda ake register din. To directly zai kawo ka fuska kamar yadda kake gani haka. Yanzu ni ma ban sa account ɗina akai ba. To directly idan registration zaka yi, zaka kalla alama wanda aka rubuta mana "go to register". To directly yanzu yadda za a yi kai register. To yadda za ka yi kai register hanya ce mai sauƙi. To directly a nan gurin kamar yadda kuke gani a nan gurin zan mana bayani dalla dalla. A nan gurin za ka kalli alama an rubuta maka, a sorry, a nan gurin za ka kalla alama an rubuta mana ka sa namban wayarka. Nan kuma alama wannan code ɗin da ka kalla nambobin nan, to za ka yi kwafin nasu a nan wajen kenan. Nan kuma sai ka sa password naka, nan ma sai ka ƙara maimaita password ɗin da ka sa. To nan kuma invitation code. Invitation code zan ajiye muku link nashi. Idan na ajiye muku link nashi, idan kai clicking da zai iya ajiye ma, zai iya fito ma da invitation nan. Idan bai ajiye ma shi ba, za ka je kai copy nashi, domin idan ba da shi ba za ka taɓa samun welcome bonus a ciki ba. To kaga in baka samu welcome bonus ba, kar ka zo ka ce gashi kaza kaza baka samu welcome bonus ba, wannan da shirme ne. To ba haka ba ne, ka samu ka ajiye invitation code din daidai. Ko idan kai clicking na wannan link ɗin nan da na ajiye muku, dace zai fito muku da link na, zai fito muku da invitation code, sai ku samu ku register shi. To dan uwa, abin da baka manta, sai ka danna alama, kafin ka danna alama ta register a nan gurin, ka samu ka sauke wannan application a cikin wayarka idan kana so. Ba ta da MB, MB bai wuce MB 2 ba ne, zaka sauke wannan application a cikin wayarka ka fara amfani da shi. Saboda application ya fi tsaro akan ka bar link din, wani lokaci link din zai iya bata cikin wayarka. Ko da ke directly already mu da mun riga mun yi register a cikin wannan platform din, to kaga bai kamata in ƙara yin sabon register a ciki ba. To directly sai ni in yi login. To directly kana danna alama da register nan kai already zai kai ka cikin wannan din, sai kai sabon login kenan. To yanzu mu already sai mu zo mu yi login a nan gurin namu directly. To bari mu tashi mu yi login namu. Bayan ka yi login, directly zai nuna maka haka, "login agreement". To za ka karanta wannan abubuwan da suke nufi a nan gurin mai kyau. Idan ka karanta shi mai kyau, da za ka kalla wata alama a nan gurin, "agree". To sai ka danna alama ta agree bayan ka karanta, ka yadda da abin da suka ce kenan. To directly idan ka lura, to za ka kalla wata sabuwar tsari a nan gurin, za ka kalla announcement mai kyau ne. Kana kallon wannan announcement din, gaskiya za ka ga ya burge ka. Za ka samu kyauta na registration bonus, za ka welcome bonus kenan, za ka samu 600. Kuma za ka kalla Bidiyoyi guda biyar a cikin wannan platform nasu, za ka samu kyautar ₦100 a kullum. To kuma idan kai invite na mutane, za ka samu kyautar 23% nasu kenan. To kuma bayan nan za ka iya yin subscribe, za ka iya samun daga 300 zuwa 120,000. Idan kai subscribe nasu, kana subscribe kana invitation, za ka iya samun kyautar daga 300 zuwa 120,000. To kamar da kuke gani, idan kana so sai ka yi join nasu na Telegram nasu, domin suna sake update, za ka kalla wannan update nasu. To mun already da mun riga mun yi join na wannan nasu, sai mu cancel kamar da kuke gani haka. To directly kamar da kuke gani, to ta yaya zan kalla wannan kuɗi na ɗin a ciki? To directly sai mu danna my ɗin nan na ƙarshen nan kenan. Muna danna my, za ka kalla kyautar 600 naira ya shigo mun kenan. Bayan ya shigo mun ciki, to directly sai ka koma baya kamar da kake gani, home. To idan kana so ka yi invite na mutum a nan gurin, za ka kalla wata alama a nan gurin, za ka rubuta invite. To directly sai ka yi clicking na wajen alama da aka rubuta invite nan. Kana clicking nashi, za ka kalla alamomi haka, za ka kalla share to Telegram, share to WhatsApp, gashi nan dai kawai duk yanda kake so, gashi nan share subscribers, users, gashi nan duk ga tsarukan su a inviting nasu da za ka yi invite ka samu wannan kuɗi a ciki. To directly suna nufin daily reward kenan wanda za ka iya samu a yau, wanda za ka iya samu a yau directly. To idan kuma kana so ka yi join nasu, gashi nan application din, idan kana jan shi gashi nan kala kala za ka kalli shi. Gaskiya wannan platform din ya tsaru sosai da sosai. To idan kuma kana so ka yi wajen subscribe din kenan, member center kenan. To idan kana so ka yi subscribe, gashi nan sai ka yi. Idan kana so ka yi depositing, za ka yi depositing a nan gurin. Yanzu mu kaga wanda muke ciki yanzu kenan. Idan ka lura a saman nan, za ka kalla mu wanda muke ciki kenan. To wannan experience area kenan muke ciki, free kenan. Za mu ringa kallon bidiyo ɗaya za mu samu ₦20, bidiyo wannan za mu samu ₦100 kenan. To wannan kuma idan ka kalla, idan kai subscribe na suka sa kai depositing na 5,000, za ka ringa samun kowane bidiyo ɗaya akan ₦100. Kowane bidiyo biyar wanda idan ka kalla faɗi za ka samu 500 kenan. To nan kuma ga 15,000, haka haka ne gashi nan. Idan kana so sai kai subscribe na, sai ka samu kai deposit na wannan kuɗin. To mu ba deposit za mu nuna muku ba a nan gurin, sai mu nuna muku alama wadda aka rubuta a nan gurin ta ukun nan. Za ka lura da alama ta nan gurin da aka rubuta alama ta kaman kan TikTok nan. To alama ta kan TikTok nan za ka yi clicking nashi kamar da kake gani haka. Bayan ka yi clicking nashi, a nan ne za ka kalli bidiyon da za ka samu kuɗin a kai kenan. Sai mu yi clicking kamar da kuke gani haka. Bayan mun yi clicking kamar da kuke gani haka, za ka kalla bidiyon yana tafiya sakan 15 ne, za ka kalla yana tafiya haka. To wannan already, to wannan shine bidiyon da za ka ringa kallo a kullum kuma ka ringa samun kuɗi kenan a koda yaushe. To directly yanzu ka gama kallon wannan, gashi nan sun sako mun na kalla bidiyo na ɗaya. Kun ga da empty ne, yanzu kuma sun nuna mun gashi nan one video. To directly idan ina so in ƙara maimaita shi, idan ina so in ƙara kallon wani bidiyon, sai in ƙara clicking na kai kenan. Bayan na ƙara clicking na kai, directly zai ƙara nuna mun yadda zai ƙara searching, zai ƙara neman wani bidiyo. A haka za ka ringa kallon duk bidiyo da idan ya ma a za ka ringa kallon shi kullum sau biyar. Idan ka kalla sau biyar, za ka ringa samun ₦100 a kullum kenan. To wannan hanyar ma ba sai ka depositing ba idan kana so. Idan kuma kana so, za ka iya yin depositing. Kaga yanzu already na samu biyu yanzu kenan. To haka za ka dinga yi kana samun haka yanzu har sai ka yi guda biyar. To mutan da yanzu na muku za mu yi sai kawai mu wuce. Yanzu gashi nan kaga sun nuna mana today income kenan, mun samu ₦40 kenan. To directly idan mun haɗa shi guda uku nan, zai kama ₦100 za mu samu a yau. To directly sai mu ƙara danna wannan alama ta gaban nan wanda aka rubuta help center. Idan kana neman taimako, abin da baka gane a ciki ba, zaka iya tambayan su a nan gurin ta Telegram nasu. Gashi nan zaka kalla alama ta Telegram kamar yadda kuke gani, online customer services, ga wani ma ga online customer service, shi kuma wannan na WhatsApp, wannan kuma bin na Telegram. To kuma idan kana so ka dan fahimci wasu abubuwa wanda kake so a rubuta ma shi ka fahimce shi, gashi nan how to download app, yanzu zaka yi downloading na app, how to withdraw, how to recharge, how to invite friends, how to about password, gashi nan helping description. To haka ne zaka duba ka karanta su duk wanda kake so ka karanta. To yanzu directly sai mu ƙara koma my. To yanzu kun gani directly wallet ɗina ya zama, idan kun lura a nan gurin za ka kalla wallet ɗina ya kasance 640. To 640, idan kana so ka gani yanzu sun nuna min total view, bidiyo biyu kenan kawai na kalla kenan a cikin nan gurin, kuma na samu ₦40. To wannan platform ɗin haka yake a tsare, iya tsaruwa idan ka kalla. Yanzu sai mu danna my wallet ɗin nan yadda za ka yi kai withdraw. Ban nuna muku yadda za ka yi kai withdraw ba, amma idan ka danna alama ta my wallet, kana danna alama ta my wallet, shikenan da za ka kalla alama ta nan gurin ya nuna mana, za ka kalla nuna mana recharge, an nuna mana withdraw. To directly sai ka danna idan kana so kai withdraw, sai ka kai clicking na withdraw. To directly kafin kai withdraw ɗin nan, ana buƙata da ka karanta wannan dokokin su da suka rubuta mana a nan gurin. Za ka wasu dokokin su da suka rubuta shi a nan gurin sosai, sai ka sa niyya ka karanta shi mai kyau. Ka shi withdraw amount. Kafin kai withdraw na wannan kuɗi a cikin wannan wallet na kan za sai ka samu, sai kana 3,000 tukun za ka iya withdraw. Kuma time daga Monday zuwa Friday ne, kuma daga 10 zuwa 10 na dare kenan. To withdraw will arrive your account within 24 hours. To only one withdraw per day, kullum sau ɗaya za ka yi withdraw kenan. A shi dai za ka karanta shi, cryptocurrency track 20 za ka yi withdraw kenan, ta ciki za ka dinga wannan naka. To da idan kana so ka saita, sai ka danna withdraw account, sai ka duna ta sai ka kalla alama ta banki za ka yi ne ko kuma ta wallet naka kenan, USDT ka wallet za ka yi amfani da shi. To idan ta bankin ka ne, sai ka danna alama ta banki, saboda duk wanda kake so za ka yi. To da kana danna, za ka sa sunan ka a nan gurin, za ka sa password naka a nan gurin. Yanzu misali mun sa sunan mu, sai mun sa password namu, a passport namu, passport number mu ko ID number, national ID card namu kenan. Sai mu danna buy now. Muna danna buy now, da ce zai cire mu wanda muke so. To idan kuma muna so mu yi na USDT, sai mu danna alama ta kan USDT. Muna danna alama ta USDT, gashi nan Trust Wallet, sai mu danna copy link namu. Bayan mun yi copy na link namu, sai mu zo mu sashi, sai mu danna buy now. Muna danna buy now, da ake zai je cikin wallet namu na USDT mu kenan, track 20 kenan. To wannan haka shine yadda zaka yi ka samu ka cire wannan kuɗin. To kuma idan kuma kana so ka samu kai copy na invitation link naka, za ka kalle shi a nan gurin. Idan kana dubawa, za ka kalla invite to WhatsApp, gashi nan share to Telegram, kamar yadda na faɗa mana a farkon nan. To ta haka ne za ka samu ka yi invite na mutane kenan. To dalilin da yasa zaka dinga invite, ta yadda zaka samu ka yi invite na mutane domin ka samu kuɗin da wuri sharp sharp har ya kai 3,000 na kuma da zaka iya withdraw na shi. To tsarukan su na invite din ma da yawa ne. Idan kana so, ₦300 subscribe users, ₦300 a kullum. To nan kuma gashi na 2,000 a kullum, nan kuma 4,500, nan 18,000, gashi na diyan da kake so ne a nan gurin zaka yi clicking na shi. To gashi nan na kuma na abokanai wanda zaka invite na su ma, sai ka dinga invite. To wannan shine ƙarshen bidiyo tamu a yau, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo tamu. Kar ka manta da ka danna alamar like akan wannan bidiyo tamu, kuma kai sharing zuwa wajen kowane abokinka domin kowa ya amfana da shi. Okay.